Mulmulalle kai ina Muhammadu fasa mishi baki, kaga yaro ne a yabe shi kwana ne yana zaki. Amma ka na abokin ka na ga da masa da yake a'a hadda ke to wa mar'atu. Amma da tunanin fi ha hablum min masad. Shine mai abu ya ce wato wal wa'addat hamalatul hadab fi wa ja'at ka annaha barqahu yawma ja'at galbatu madin yaqulu hija'u. Wai kamana ne Ahmadu yake zagi na, ina yake fasa bakin shi. Wata wallan ba a yi ya ba gashi a gaban sa ba wa min aina tara shabbu mughlabi ina saboda kalma da ya faɗa mu annabi kan faɗa. ‘Ya'ya mata na annabi suke aure. Da aka saukar da sura zai ce kai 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 wanda ce mu ake zagi, ku je ku saka masa ‘ya'yansa. Suka zo da Utba da Utaiba mun saki nan ka ɗaya da ya fi rashin kunya da ya saki irin manzon Allah ya tuma mashi yawo a annabi ta wannan gafa ka tono kafan ne faɗin da ya fi ƙarfin ka, na barka da Allah, amma zakin Allah zai ci ka. Ya dawo yana toma masa ya ce me yasa maka ya ce ai zaki zai cinye ne cuta ka jawo magana ya amne ne ba ya san magana annabi akwai matsala. Sun kama hanya za su ɗauki da shi, an je daji. Da aka je dajin sai shi Abu Lahabin da ya tuna ya ce kai abin da yaron na ya gaya mu baka shi za mu da kwana a dokan dajin nan akwai matsala. Abin da za a yi mu tattara kayan mu sauro da shi, kai da ka zagi annabi ka hau sama, ko da zaki ya zo ba zai gane ba, ka ga in ya taba mu kai kana sama. Wallahi ko zaki ya fito da nan ya shinshina waɗannan na ƙasa ya ji ba warin zagin annabi, yana shinshina sama ya tsalle ya ga da shi hana kai sai da Rasulullah. Amma da ke saba ma Allah, Allah ya tsine masa har. Idan mahaukaci ya ga mai hankali ya ɗauko sanda zai duke shi, mai ke cewa? Ga mahaukaci ko? To wai akwai mahaukaci fiye da wanda zai san su? Akwai mahaukaci da yi wanda zai taɓo ka baki ya zo ya ajiye mahuki ce shi bai ci ba? Akwai mahaukacin da zai sa mishi turare bai canza ba? To annabi ya ce ku daina bautan gunki da suka ce mahaukaci kawai. Ya bace ce ma lalla sahiba kuma ba gaba bai bace ba ku ne ba. Wannan magana da kake faɗa son zuciya ce wa ma yanzu kuwa da lawa in huwa illa wahyu shadidu kuwa zubar ta masa ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ka duba ɓangaren girma Allah ya riga ya yi sayyidina Rasulullah. Zaka ga Allah subhanahu wata'ala tsakanin shi da annabi bai cewa bai jiran annabi ya ce gimo, sai dai shi ya ce ashe ban ba so Allah kana faɗin akwai kunya a kiyama, akwai kunya a kiyama, Allah ki karka kunyata ni, Allah kar ka kunyata ni, Allah kar kunyata. Allah ya ce maka kunyata ka ba. Da ya zo kan annabi ya ce kai kar kunyata, Allah ya ce maka kunyata ka ba. Da ya zo kan annabi ya ce kai kar ka roƙa na gama maka, kar ka roƙa na gama maka. Yau la sallallahu annabi Musa alaihi salam, annabi Musa alaihi salam kowa ya san kinsansa. Za ka ce za bila fir'auna ne ta rabbi shrah li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatan min lisani waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ashrud min ahli. Yi ta magiya Allah ya ce kai to ka ji tuku sunaka ya Musa, amma ka abin da kake nema ya Musa. Shi ko annabi Muhammadu Allah ya ce haba alam na sharaha laka sadraka, ban yayi ƙirjin ka ba, wa la'ana an tuzarka, ban sare da zunubin ka ba, wa rafa'ana laka zikraka, na ɗaukaka ambatanka. Duk inda aka ce Allahu sai a ce Muhammad, Allahu Muhammad. Wa rafa'ana laka zikraka idza dhukirtu dhikrta ma'i wa rafa'ana laka fa inna ma al-usri yusra. Can kafirai aka samu ɗan yankewan wahayi da ɗan lokaci. Sai Allah ma ya rabu da shi yanzu ya manta da shi. Sai ga Allah ya ce ni din na manta da Muhammadu wa bihi wal layli idza saji. Na rantsa da lokacin wala, na rantsa da zuwa dare ma wanda aka rabu ka. Allah bai barka ba. Wa ma kalami ke ka ba walal akhiratu. Abinda aka ajiye maka a lahira khairun laka min al-ula maka duniya. Kuma ma bari a gaya maka wala sawfa yunika rabbuka fatarza, da sannu Allah zai baka sai ka yarda ce ni haka za a mun to duk sai kun je aljanna.
Ana in ka ɗauko.